Birnin Gayu, littafi na 21, wato 2 da 1. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Birnin Gayu, littafi na 20, gani cikin na 21. To, yanzu kan dai mun gama iya hawa gangaren ma har mun fara shi, tunda har muka zo 20. To yanzu duk abin da yake baya saura ne. Sai dai kawai in ce littafin Birnin Gayu ya samu rubutowa ne daga Sa'adatu Waziri Gombe, yayin da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da sauransu. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Kuma kun ji inda labarin yake. Ga mu na 20 mun gama, ga mu na 21 za mu fara. To amma wai shin yaushe Sabir zai san matsalar da Dida take fama da shi? Idan kuma ya sani, me kuke tunani zai faru? Gashi dai jikinta yake gani yake firgita. To in ya sani zai rabu da ita ne? Ko kuma zai yi haƙuri ya koyi juriya da haƙurin zama da ita? Sai Allah. To amsar dai na nan a cikin littafi na gaba. 21 ko 22. To ban sani ba dai, amma dai yana nan. Don haka mu je zuwa kawai, ba dogon bayani. Yayin da ta bata babban sirrin Sabir yana son a shagwaɓa shi tamkar wani ƙaramin yaro da yawan saka shi a jiki. Farida ta kalle ta ta yi murmushi kawai ta ce, "Na gode." To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na 20 inda muka kwana kenan, yanzu ga mu cikin na 21. Farida ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, koyaushe ki dinga manna shi a jikinki. Yana son hakan, sannan body contact wani babban sirri ne da yake taimakawa yake dasa mugun shakuwa da ƙauna tsakanin mata da mijinta. Ki kasance kina yawan kasancewa a jikin shi, ko shi ya kasance a jikinki. Yana yin hakan tamkar yaro ne da mahaifiyarsa, kullum tana riƙe da yaranta suna manne a jiki. Tana ba su abinci, ta siyar da su a cinyarta, magani ko ruwa ko abinci suna manne tare da ita. Duk inda suka fita suna tare da ita, ba unguwa ba ko unguwa ta tafi ko na wuni ɗaya to za su yi kewarta. Duk wani motsi kaɗan sai ta yi maganar su, haka za su wuni a ranta. Su ma haka yaran ɗin za su ji gaba ɗaya ba su ji daɗin fitar ba, amma haka za su daure. Don haka jawo mutum a jikinka, manna shi a jiki, ko uwa da yaranta ne, ko mata da miji da sauransu, yana dasa so da ƙauna tare da shaƙuwa dawwamammiya har abada. Don haka kar ki yi wasa da wannan sirrin. Ganin Farida na kallon ta ne kawai ya sa ta sunkuyar da kai don kunya, sai dai duk maganganun da take sun shiga kwakwalwarta, inda ta tuno da Sabir yadda yake yawan sata a jiki, yana yawan kwanciya a jikinta. Ko shi yasa ma yake yau nake yawan jinsa a jikina da zuciyata ne. Dida, Farida ta katse mata tunani, kina jina? Ta girgiza kai alamar eh tare da ɗago kai ta kalle ta. Farida ta yi murmushi ta ce, Dida, ki dinga gayu, ki dinga burge ganina ƙanina please. Ko za mu samu labari mai daɗi. Bu lokaci yayi da za mu ji kukan jariri a Birnin Gayu. Lokaci yayi da Dida za ta zuba irinta a Birnin Gayu. Kunya ne ta sa ta miƙewa da sauri za ta fita. Farida ta yi saurin jawo hannunta ta ce, baki gama jin burina ba. In za ki tuna, baki gama jin burina ba. Dida, baki san lokaci ba ki gani lokaci yayi da Sabir zai zamo baban baby. Tunda yanzu alhamdulillah komai lafiya ba matsala. Kina son Sabir, yana son ki. Sabir ya samu nutsuwa, ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali ma. Haka yanzu ya zama cikakken mutum. Shigowar Ibrahim ne ya katse musu hirar nasu, hakan ya ba wa Dida damar fita daga ɗakin. Farida ta ce, kar ki manta da magana ta ba. Bata amsa ba ta fita. Ibrahim ya kalle ta ya ce, na ga alamun samun sauƙi tare da ke kwanan nan, na ji daɗi ƙwarai, alhamdulillah. Murmushi ta ce, ka san kwanciyar hankali da nutsuwa tare da farin ciki suna ƙara wa mutum lafiya. Yanzu nake ce wa Dida ya kamata mu ji labari mai daɗi daga gare ta. Ibrahim ya kalle ta ce, wani irin labari kuma? Ta ce, kukan jariri a gidan nan. Nan ya ji gabansa ya faɗi, wani irin kishi ne ya turnuƙe shi, da ƙyar ya samu ya yi controlling na kansa, ya dariyar yaƙi ya ce, haka ne. Ya kawar da maganan ta hanyar ɗauko report ɗinta yana duba ya ce, ina gani na yi nasara ƙwarai, insha Allahu ciwon ki zai zamo tarihi. Ta kalle shi ta ce, Ibrahim, ni me kake tunani ya hana ni haihuwa? Na ga daga ni har kai ba mu da matsala. Ya murmushi ya ce, Allah ne kawai bai kawo lokaci ba. Ya fice da sauri tare da faɗin, ina zuwa. Ya wuce ɗakinsa don baya so ta tada hankalinta ko ta ƙara masa wani tambaya.
Hankalinsa ne ya mugun tashi, maganar Farida ya ɗaga masa hankali. Wani irin mahaukacin kishin Sabir ya ji yana taso masa. Addu'a ya dinga yi har ya samu nutsuwa. Yana tsaye ya rasa mai ke masa daɗi, ya hango da ta ɗauki mota ta fita. Ya lura tana murmushi da alamar farin ciki tare da ita. Me ya mata daɗi? Maganar Farida ce. Murmushin yaƙe wadda ya fi kuka ciwo. Na manta da matar Sabir ce da take matuƙar so yake son ta. Ya Allah, ka sa na fi ƙarfin zuciyata, ka bani ikon jure ganin Sabir da Dida tare. Dida ko tun da ta fita daga gun Farida ta yanke shawarar zuwa shopping mall. Sayayya ta je ta yi tare da wucewa beauty parlor, inda ta je don gyaran gashi da jikinta da sauransu. Bayan ta gama ta dawo gida ta ƙara gyara ko'ina, sannan ta shige kicin ta shirya wa Sabir abincin da ta san zai fi so. Dan da ta yi wanka ta fito ta zauna gaban tafkeken madubin da take ɗakin nan nata, wadda ya bata damar kallon kanta baki ɗaya. Ta kura wa kanta ido da gaba ɗaya yadda ta canza. Ta lura fatar ta har wani sheƙi yake yi tsabar hutu da gyara. In ita dai kwalliya bai dame ta ba, ba za ta iya tuna tun yaushe rabon da ta yi kwalliya da hannunta ba, don haka bata san wani irin gyara za ta yi wa fuskar ta ba. Ita dai kwalliya mai sauƙi take so, ba wai mai tashin hankali ba. Yau ce rana ta farko da ta zauna don yin kwalliya da niyyar yi wa mijinta kwalliya Sabir, don ya gani ya ji daɗi, ta samu lada, ta kuma sa shi farin ciki kamar yadda kullum yake mata. Take ta ɗauko kwamfutan ta, bata ɓata lokaci ba ta shiga yanar gizo, ta shiga ɓangaren kwalliya. Inda ta shigo nan ne ta dinga bi tana dubawa har ta hango wani wurin da ta ga an sa kwalliya ne mai matuƙar kyau da dress da style duka. Nan ne ta yi murmushi saboda ta zo inda take so. Bata ta ɓata lokaci ba ta dinga dubawa har ta dace da kwalliya da kuma shigar da take so ta yi wadda ya dace da yammaci irin na damina. Kwalliyar ta yi matuƙar kyau, ta shigar ta mai sauƙi da kuma mai ɗaukan hankali da shiga zuciya, wadda duk ya gani, duk zuciyar duk wanda ya gani sai ya burge shi ko da maƙiyinta ne. Ta jima tana kallon kanta bayan gama kwalliya. Wato da ke ma da kyanki baki sani ba, ta faɗa wa kanta haka tana murmushi. Nan ta dinga kaiwa da komowa tana jiran shigowar Sabir. Har ƙarfe 5 bai da ba, don haka ta yanke shawarar kiran ofis ɗin. Aka ce mata ya shiga mitin. Zama tai tana jiran sa. Nan ta miƙe tana kallon kanta. Bata taɓa ko da makamancin wannan shiga ba, don haka ta yi kyau ba kaɗan ba. Amma duk da haka bata zauna ba. Duk da haka da za ta samu wacce za ta ce mata ta yi kyau ko ta gyara wani abu, da za ta so haka. Nan kuwa sista ce kaɗai za ta iya nuna wa haka, kuma ba za ta iya fita a haka ta je gidanta ba. Dabara ta faɗo mata, ta ɗauki kyamara da sauri na ɗaukan hoto, ta saita shi a automatic camera. Take ta saita kyamara a automatic camera, don haka ta ɗauki hoto kala biyu ta tura wayar a wayarta, ta tura wa Farida tare da tura mata sako: "Sista, ga hotona na turo miki, ki gani. Kwalliyar da na ta yi kyau? Wadda na yi wa Sabir ne. I hope he will like it." Farida tana kwance, Ibrahim na mata hira, ta ji saƙo ya shigo wayarta. Nan ta sa hannu ta ɗauka ta duba. Wow! Farida na kwance, Ibrahim na mata hira, ta ji saƙo. "Wow!" Abinda ta faɗa kenan tana murmushi. Ibrahim ya kalle ta, "Me ya faru?" "Babu komai. Wannan bata shafe ka ba, sirri ne ni da Dida." Girgiza kai yana murmushi ce, "To masu sirri, bara na shiga na shirya, zan je asibiti. Tunda jikinki da sauƙi, ina son in kwana a can, akwai aikin da zan yi." Ya lura hankalinta na kan waya, bata san ma yana yi ba. Murmushi yayi ya shige. Ko ba komai she is happy, ya faɗi haka a ransa. Farida ta yi wa Dida reply da cewar, "He will only not like you but also love you more. Kin burge ni ƙwarai da gaske. I'm proud of you." Ta tura mata. Dida daɗi ne ya lulluɓe ta yayin da ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai magana take kamar lokaci baya tafiya. Ganin da take ta ji kewarsa da son na damunta. Wayar ta ta ɗauko ta soma rubuta masa saƙo kamar haka: "Assalamu alaikum baby na. I wonder why I am missing you so much today. Son Sabir da tunanin Sabir sun matsa wa zuciyar Dida. Come back soon. I love you." To, rana na farko kenan, lokacin kenan. Ga mu nan dai. Don haka za mu kasance cikin littafin Birnin Gayo, littafi na 21, domin jin yadda zai kasance. Sai ku kasance da ni mai nishaɗantar da ku cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe. To, alhamdulillah, ci gaba da labarin namu na littafin Birnin Gayo, littafin Sa'adatu Waziri Gombe. Muna cikin littafi kashi na 21. Sabir yana zaune a tsakiyar ɗakin mitin, kansa ya ɗauki zafi, ya gama gajiya baki ɗaya.
Sannan yau tun da ya bar gida bai yi magana da Didat ba saboda aiki. Ya ja dogon tsaki kawai tare da jan dogon numfashi, ce, "Didat, I really need you here. Na gaji, ya kamata ki fara zuwa aiki." Yana cikin wannan tunani ya ji ƙaran shigowar saƙo wayansa, sai da kamar ba zai duba ba tun da ya ɗauko ta ya buɗe. Wani murmushi tare da jin wani irin sanyi da sukuni a zuciyarsa ya ba ta amsa da cewar, "Wa alaikum salam, my Dida. Kina tunani da missing na Sabir saboda ina buƙatar ki. Saboda ina buƙatar ki. Ina tsakiyar meeting da mutane na, duk na gaji. Ganin text ɗinki ya kore min duk wata gajiya ta. Thanks, Didat. Sabir, I love you more. Ina hanyar dawowa yanzu. Take care. Ma'assalam." Wani daɗi ne ya lulluɓe ta. Ta riƙe wayan nan tare da kaiwa ƙirjinta, ta limshe ido, tana jin son Sabir na ƙara bin jinin jikinta ta kowane ɓangare. Daga ƙarshe ta dinga juyi akan gado tana shaƙar kayan ƙamshin turaren kayansa, tana son sa so mai tsananin ƙarfi. Ƙarfe 6 daidai ya bar ofis ya dawo gida, zuciyarsa cike da nishaɗi da son Didat. Kai tsaye kawai ya wuce ɓangaren su. Tun da ya shigo gidan ta hango shi daga sama, da sauri ta sauko ta nufi ƙofa don tarbarsa. Don haka kafin Sabir ya kai ga buɗe ƙofar ya ga ta buɗe da kanta. Ita ya hango ta tsaye tana murmushi. Idansa ya tsaya yana kallon ta, ya buɗe baki, fuskarsa kumshe da mamakin ganin ta yadda bai taɓa zato ba. Zuciyarsa ne ji tana bugawa da tsananin ƙarfi. Kayan kyan Didar da ya gani gaba ɗaya ya rikirkita shi. Ya buɗe baki sai magana kawai, sai kuma ya kasa. Di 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 Dida. Gabaki ɗaya ya susuce, lokaci guda kuma ya sake murmushi yayin da wani irin sabon santa ya ƙara shigan shi mai tsananin ƙarfi. Kwantar da kai kawai ta ware masa hannu alamar ya zo jikinta. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa saboda gaba ɗaya ya ji jikinsa ya mutu. Gajiyar da yake ji ne ta koma kasala. Tabbas yana buƙatar kasancewa a jikin Dida. Ƙamshin turarenta mai daɗi da sanyin gaske ne ya dinga shigarsa yana ƙara tsuma shi da santa. Nan ya bata kyakkyawar runguma, ita ma ba a barta a baya ba. Kwanciya ta yi lemo a jikinsa tana shafar sumbarsa da kuma ƙamshinsa. Nan kawai ya ji yana shirin ɗauke wuta baki ɗaya, gaba ɗaya ba shi da sauran ƙarfi. Zubewa ya yi a ƙasa a wurin ɗin, ya ƙanƙame ta tare da limshe ido, ya kasa komai sai shaƙar ƙamshinta da tunanin santa da yake daɗa yi mai tsananin sanyi, yayin da ya dinga jin wani irin shauƙin santa na ratsa shi. Yadda Dida ta nuna mishi so da ƙauna da kulawa da jikinta da bakinta da idonta ne ya ƙara tsuma shi. Idanunsa a rufe ya tsinci kansa a wata duniya, bai san yaushe hawayen daɗi ya zubo masa ba da nutsuwa da nishaɗi tare da tsantsar jin daɗi wadda suka gangaro masa. Cikin nutsuwa ta dinga raɗa masa, ta dinga faɗa masa da raɗa masa magana a kunne na irin son da take masa. Tuni ya ji tsigar jikin shi na tashi, ya rasa da wace kalma zai amfani don bayyana mata tsantsar farin cikinsa da ƙaunar da yake mata a wannan rana. Da ƙyar ya iya buɗe idonsa yana kallon ta, ya rasa abin da zai ce mata. "Dida na, me zan ce miki?" Ya faɗi haka cikin murya ƙasa-ƙasa. "How I wish zan iya buɗe miki, da zan iya buɗe miki zuciyata ki ga tsantsar son ki da ƙaunar ki tare da sha'awar ki da nake ji a raina. Wani irin so da shauƙi wadda ban taɓa jin makamancin irinsa ba. Dida, kin saka ni farin ciki, na ji daɗin da ban taɓa sanin akwai irinsa a rayuwa ba. Me zan ce miki wannan tsantsar farin ciki da so da ƙauna da kika gwada min wanda nake ji a zuciyata?" Jawo ta ya manna ta da ƙirjinsa. "Dida, ki zo ki shiga zuciyata ki ji abin da take ji. Dida, me zan ce miki? Ki taimake ni." Hawaye ne ya gangaro masa. What I can say? Jikinsa ya yi sanyi. Tabbas ta yi babban kuskure da ta bari ta nuna wa Sabir so da ƙauna da ya dace ta nuna masa, da bata nuna masa ba, wadda ya dace kuma ta nuna masa. Tausayinsa ne mugun kamata da tausayin kanta da kuma haushin kanta tare da nadama. Hawaye ne ya zubo mata, ta ce, "Sabir, sai alhamdulillah. Sabir, na yi kuskure, na yi kuskure a rayuwa, ka yafe min. Na danne maka haƙƙinka da yawa, na maka abubuwa da dama waɗanda ba su dace da kai ba a matsayinka na mijina. Saboda Allah ka yafe mini." Ƙara ƙanƙame shi ta yi tamkar za a raba su. "Sabir, ina son ka so mai tsanani, so mai tsanani. Sabir, na wahala, na yi wahala tare da fama da ɓoye abin da yake wahalar da ni da kuma ciwon da ke damuna. Danne soyayyarka da ɓoye ta da na yi, ka nuna min ba ka son mutumin da duk duniya ba wadda kake so da ji da ganin irinsa.
Sabir, ina son ka, ina son kasancewa tare da kai har abada. Zan ci gaba da kyautata maka da sa ka farin ciki har ƙarshen rayuwata. Na gode, na gode wa Allah, na gode Allah. Alhamdulillah da wannan rana, alhamdulillah da kasancewar Sabir a rayuwata, alhamdulillah da abokina, alhamdulillah masoyina, alhamdulillah da mijina. Ƙara ƙanƙame shi ta tare da murmushi ta ce, "Baby na, ɗan rigima na." Dariya mai tattare da farin ciki da tsantsar jin daɗi yayi. Na gode Didan Sabir, na yi alkawarin baki farin ciki mai ɗorewa har abada. Alhamdulillah da ganin wannan rana, alhamdulillah da Dida a rayuwata. Dariya dukansu suka sa tare da miƙewa ce, yau da alamar ba zan iya sake fita ko ina ba. Bara in je in yi wa sister sai da safe, ban samu na je na gaishe ta ba da safe, zan je in mata sai da safe in dawo na biya wannan kwalliyar, domin kwalliya ce mai tsadar gaske, don haka biyan ta zan yi. Shiri na musamman za sun koyar da kai ta tana murmushi inda ya fita, yayin da ta shigo masa da jakarsa na ofis ɗakin. Ta zauna tana zaman jiransa, fuskarsa da ƙunshe da murmushi tare da limshe ido tana tunanin abin da ya faru a ɗazu. Ibrahim ya turo ƙofar ɗaki ya shigo, hannunsa riƙe da fayil ɗinta wadda ke ƙunshe da report ɗinta na asibiti. Yana son sake duba su a gida, domin kuwa ya fasa kwana a asibiti inda ya samu tana bacci, don haka ya ja kujera zauna duba fayil ɗin. Can hankalinsa ya kai kan wayarta wadda ya tuno ɗazu tana kallon wayar tana murmushi. Kawai ya je yana son ganin menene. Nan ya yi abin da bai taɓa yi ba, bincike a wayar Farida ba tare da saninta ba, domin ya ga abin da take gani. Nan ya ga hirarsu da Dida ne. Bai taɓa ɓata lokaci ba shiga BBM ɗin contact list ɗinta, kai tsaye kawai ya buɗe hirarsu da Dida. Zuciyar shi ne ta tsinke da ya hango hoton Dida wadda ta yi wani irin kyau, chocolate skin ɗinta ne ya yi haske da kyau, ɗaukan ido take yi. Kyan da ya bugi zuciyarsa kenan, hankalin shi ya tashi, ya yi saurin rufe wayar ɗin, zuciyar shi ta kasa haƙuri. Ya tura hoton a wayarsa inda ya kura mata ido babu ko kiftawa. Bai ankara bai ji muryar Sabir yana kiran sunansa. Ya yi saurin rufe wayarsa a tsorace. Sabir ya ce, "Uncle, ka dawo? Yaushe ka shigo?" Sabir, "Yanzu na shigo," ya bashi amsa game da cewa, ina ta magana na je ka shiru. Dariyar yaƙe ya ce, bacci ne ya soma ɗauka na. Nan ya miƙe ya fita. Sabir ya bi shi da kallo domin ya gan shi ba normal ba. Ya kalli Farida ya ga bacci take mai nauyi, don haka bai tashe ta bai juya can kuma ya juya saboda ya ga fayil ɗin nan, yana mamaki fayil ɗin waye haka. Sunan Farida da ya gani ya sa ya buɗe da sauri, hankalin shi ya mummunan tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa. Ya kalle ta a kwance tana bacci, hankalinta kwance, tausayin ta ya ƙara kama shi, wa hawaye ya zubo masa. Ya zauna a gabanta yana kallon ta. "Sister, ya za a yi ke bacci a cikin wannan hali? Me yasa kika ɓoye min ciwon da ke damun ki?" Kifa kansa ya auren yana kuka. Sai da ya kuka mai isarsa ya tashi ya fito, cikin fushi yake kiran Ibrahim, inda ya ɗago yana kallon sa cikin ruɗani don jin yadda Sabir ke kiransa. Da fushi ya miƙe, "Lafiya, Sabir?" Ya miƙa masa fayil ɗin. "Me wannan?" Gabansa ya faɗi ya dafa shi. "Relax, Sabir." "Wani irin relax?" Ya faɗi haka cikin tsawa. "Sister na na fama da major disease, amma wai a ce ban sani ba. Sabir, please calm down. Ban san ya zan yi ba ne, kuma ban so ɓoye maka ba. Na so in faɗa maka, Farida ta hana ni saboda tana ga ba za ka iya jurewa ba, ba ta so ka shiga damuwa." Ya sunkuyar da kai yana hawaye. Me yasa sister za ta min haka? Me yasa ba za ta bani daman in kula da ita, in mata addu'a ba, na yi iya ƙoƙari na a kanta? Me ya amfanin karatuna idan ba zan taimaki ‘yar uwata ba? Ya kalle shi idanunsa da hawaye ce, a wani matsayi cutar yake? Yana advanced state, Ibrahim ya bashi amsa. Zama yayi ya kai ya kama kai yana kuka. Ya ji tausayinsa ƙwarai da gaske, rungume shi yana lallashi. Muryar kuka ce, Uncle Ibrahim, zan kai sister ko ma ina ne a duniyan nan domin ta samu lafiya insha Allah. Haniyan Sabir ne ta da ta fito tana jin su, hankalinta ya tashi ganin halin da Sabir ya shiga, amma sai kawai ta daure ta yi ƙarfin hali tare da dariya, bata nuna damuwa ko tashin hankali ba. Ta dafa Sabir ta ce, me kake kuka kamar ƙaramin yaro? Kar fa ka damu, babu abin da zai sami, kar ka da hankalinka. Kar ka tada hankalinka. Juyowa ya yi rungume ta, sister, Allah baki lafiya. Murmushi ta tace, amin, share hawayen, bana son ganin hawayenka ko kaɗan ko tausayi a fuskarka, saboda haka zai tayar min da mugun ciwon da nake ɗauke da shi, amma ganin farin cikinka da kwanciyar hankalinka shine samun lafiyata. Yanzu ne ka fara rayuwar farin ciki, rayuwa mai ma'ana. Kar ka bari rashin lafiya ta ya ruguza farin cikinka, don Allah ka kula.
Shi Allah zai bani lafiya. Kar ka ɗaga hankalinka akan abin da ba hannunka a ciki. Ya girgiza mata kai, ta amsa tana murmushi, inda ya juya ya tafi jiki ba ƙwari. Yana fita faɗa jikin Ibrahim bayan mai sallama, yanda ita kuma ta rungume mijinta yana lallashinta. Sabir na shiga gida Dida ta tare shi da sauri, sai dai ganinsa kawai ta san ba lafiya ba. Ta ja hannunsa ta zaunar da shi a kujera, yayin da ta tsuguna a gabansa tana shafa fuskarsa. "Sabir, me ya faru na ganka haka?" Ya kalle ta ido jawur ya ce, "Dida, sista ta ba ta da lafiya, ban taɓa sani ba." Gabanta ne wani irin faɗuwa. Finally Sabir ya sani kenan. Ta faɗi haka a ranta. Nan ta miƙe da sauri ta zauna gefen shi tare da kwantar da shi kan cinyarta tana shafa fuskarsa. "Kar ka damu Sabir, sista za ta samu lafiya. She is a strong woman, insha Allah za ta samu sauƙi. She will fight it. She will fight it. Kar ka damu, ka tashi mu je kai wanka." Nan ta ja shi ta kai shi har toilet, ta shirya masa komai na wanka, ta taimaka masa ya wanka, ya shirya, ya yi sallah, sannan ta kawo masa abinci. A baki ta bashi yana ci tare da ƙarfafa masa gwiwa da kwantar masa da hankali. Ya ji daɗin hakan sosai saboda ya ji sanyi a ransa. Yana nan a jikin Dida tana shafa kansa har bacci ya ɗauke shi. A nan ne ta gyara masa kwanciya ta yi sallah. Ta jima zaune tana tasbihi tare da addu'ar Allah ba wa Farida lafiya, ya kawo farin ciki a rayuwarsu, ya tabbatar da su da ƙauna tsakaninsu, su rayu tare har abada. Bata gushe ba tana yi addu'a aka kira Isha. Ta tashi Sabir ya yi masallaci, ita kuma ta yi sallah. Bayan idar da sallah ta yi duk abin da za ta yi ne ta shiga ta sake wanka, ta yi simple kwalliyanta na kayan bacci mai ɗaukar hankali, ta fesa turare ko ina ya ɗau ƙamshi, ta haye gado tana jiransa, bai shigo ba sai har sai da bacci ya ɗauke ta, saboda ya tsaya a masallaci tare da Ibrahim da Dadi. Sun faɗa masa ciwon Farida, hankalinsa ya tashi, amma sun kwantar masa da hankali yayin da suka tattauna akan ciwon nata da nasarar da ake samu. Dadi ya ce zai yi tafiya, idan ya dawo zai biya ta Indiya. Akwai wani asibitin kansa specialist hospital da suke san in sun yi magana, suna da ƙwararrun likitoci da treatment ɗin da suke akan kansa. Ya ƙara da cewa sai mu haɗu mu yi mata addu'a da fatan Allah ba ta lafiya. Suka amsa da amin, dukansu suka yi sallama, kowa ya ɓangarensa. Hango ta yi tana kwance a tsakiyar gado ta dunƙule guri guda. A hankali ya iso gare ta. Rana ta farko kenan da Dida ta sakar masa komai nata ba tare da tsoro ko fargaba ba. Ya ƙura wa halittar ta ido ba tare da wani damuwa ba. Ya Allah, abin da yake faɗa a ransa kenan. Kwanciya yana fuskantar ta, ya ƙura mata ido na kallon ta yayin da ya kai hannu ya shafa ta. Hannunsa da idanunsa suka kai kan ƙirjinta da suka cika bulbul da su. Tuni hankalinsa ya nemi barin jikinsa. Tsananin santa da sha'awarta suka diro masa, ya sa hannu ya juyo da ita lokacin da ta buɗe ido, duk da bacci ne. Ta ƙara limshe ido tana masa wani irin kallo. Tuni ya ji ya fara fita daga hayyacin shi, ya rikice, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Ƙarara ta ga santa da sha'awarta a tare da shi. Shafa ta da yake yi ne ita ɗin ma ta fara fita daga hayyacinta, don haka kawai ta tallafo shi ta ƙara taimaka masa yadda zai ji daɗin wasa a jikin nata yadda yake so. Rufe idonta ta yi ta fara sauke numfashi a hankali, tana kuma matuƙar jin daɗin abin da yake mata na wasanni. A hankali ya dinga kissing ɗinta ta ko'ina na jikinta. Numfashinta ne ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa, don haka ya saurin gaggawan kai bakinsa cikin nata. Ƙwarai ko da ta ji daɗi wani irin yanayi. Ta so kuma su yi sallar nafila kafin raya wannan dare, sai dai hakan bai samu ba, don haka kawai suka yi addu'ar saduwa da iyali mara zaktana. Daga nan kuwa bata ƙara tuna abin da ya faru ba. Ita dai kawai ta san ta tsinci kanta, ko kuma ce sun tsinci kansu cikin wani irin duniya mai tattare da duk wani jin daɗi mara misaltuwa. A wannan dare sun raya shi da kyau da kuma jin daɗi, ya ƙara musu tsananin so da ƙaunar junansu. A hankali Sabir ya dinga shigar Dida cikin so da ƙauna tare da shauƙi. Sabir ya dinga fidda hawa yana kallon Dida wadda bai san na menene ba. Haka ya kasance. Hakan ya sa ita ma ta ɓoye fuskanta cikin jikin shi tana mishi kuka. Garin baccin da ya ɗauki Sabir ne ya sa ta tashi da ƙyar don zuwa toilet, inda ya haɗa ta da ruwan wanka, wadda da ƙyar ta iya miƙewa take tafiya Ya gagare ta saboda wani yanayin da take ji, ta koma ta zauna, ta rasa abin yi. Ba ta son kwanciya ba tare da ta yi wanka ba, ba ta son kwanciya da janaba, ta kasa wani irin. Ta sa bakinta a kunnensa tana kiran sunan shi cikin raɗa, "Sabir, Sabir." Cikin muryar bacci ya amsa tare da jawo ta ya ƙara rungumar ta, idonsa a rufe ce, "Thank you, thank you Dida, na gode Dida na da kika kasance tare da ni, ki kasance da ni har abada." Murmushi ta ce, "Insha Allah Sabir ɗina, Dida za ta kasance da kai har abada." Murmushi yayi inda ya ƙara gyara mata kwanciya a jikinta, ya ce, "Mu yi bacci." Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ina ga wanka ya kamata mu yi kafin mu kwanta." Da sauri ya miƙe ya kalle ta, "Dida, ina ji na ji miki ciwo ko?" Ta girgiza masa kai cike da kunya ta ce, "A'a, kwantar da hankalinka, ba komai, sorry Dida." Ya faɗi haka kamar zai yi kuka nesa. Nan ta yi sauri rufe masa baki. "Baka yi min komai ba Sabir, you don't need to be sorry, just ka taimaka mini na yi wanka, I need your help." Ya miƙe, an yi an gama mai Dida. Tare suka yi wanka da Dida inda suka gama komai. Kunyan da take ji bayan sun kimtsa, Dida na kwance jikin Sabir, ya ce, "Ya kamata ki koma ofis Dida, ina buƙatar ki a kusa da ni, ina ganin ki kusa da ni zai fi komai, zai fi min sauƙi, za ki taimaka min sosai." Ta girgiza kai alamar a'a. "Na fi son in zauna a gida na kula da kai Sabir tare da sauran jama'ar birnin Gayu and keep you aside. Na nemi alfarmar Sabir ya bar ni a gida domin samun nutsuwan kula da mijina da sauran jama'ar da nake tare da su. Ina jin daɗin taimakawa mijina domin samun nutsuwa a rayuwar aurena." Murmushi ya ce, "Yadda kike so haka za a yi Dida na." Murmushi ta yi tare da sumbatar kirjinsa. "Na gode Sabir." Shi ma sumbatar gashin ta yayi, zuciyarsa cike da nishaɗin santa da yake ji, ya ce, "Ina son ki da so na haƙiƙa, sanda ba zai taɓa ƙarewa ba sai dai mutuwa. Na gode da ƙaunarka." Ta faɗi haka game da ƙara miƙewa cikin jikinsa, maƙewa kai. Da wannan bacci ya gaba da su. A lokacin da Sabir da Dida ke wata duniya na jin daɗi da farin ciki, a wannan lokaci Ibrahim yana cikin tsanani da kuncin san Dida. Duniya ta masa zafi, ya rasa ya taya zai so mu cire kansa a wannan tashin hankali da ya tsinci kansa a ciki. Duk dauriya da juriya irin nasa sai da ya kasa. Farida ta fahimci halin da yake ciki, duk lokacin da ta gan shi a wannan yanayi ta san menene, sai dai ba za ta iya yi masa komai a kai ba saboda abu ne wadda ba a hannunka yake ba. Haka zalika ba ta son kuma ta masa maganar ta kunyata shi a gabanta. Dabara ce ta faɗo mata, ta ce masa, "Tunda bacci ya gagare mu, mu tashi mu yi sallah mana, mu yi ƙiyamun laili." Shawarar ta yi masa daɗi, don haka ya miƙe ya alwala inda ya fara sallah, ita ma ta fara nata. Washe gari Sabir ya riga da tashi, ganin ana ta zabga ruwan sama ne yasa bai fita masallaci ba. Da ya alwala ya sallah a gida, inda ya dawo tashin Dida. Fuskar ta yake kallo tana bacci cikin kwanciyar hankali cike da annuri, ya yi murmushi tare da sumbatar kumatunta da kuma leɓɓanta masu kyau da sheƙi da ban sha'awa. A hankali ya fara yaya bargon nan yana hura mata iska. Nan idonsa ya sauka a wuyanta wadda ya niyyar sumbata, amma kuma me zai gani? Zuciyarsa ne ta wani uban bugawa da tsananin ƙarfin gaske, hankalin shi ya tashi, ya ɗimauce, ya fita daga hayyacinsa, zufa ta fara keto masa, jikinsa ya fara rawa, hankalin shi ya nemi barin jikin shi. A firgice ya sa wani uban ƙara wadda ni kaina sai da na razana. Ya sauka daga kan gadon da gudu, jikinsa na rawa. Wannan ƙara da ya sa ne ya tada Dida a tsorace, hankalinta a tashe, ganin yanayin da yake ciki ne ta yi saurin matsawa gare shi. "Sabir, menene? Lafiya? Me yake faruwa?" Makurewa ya ƙara yi jikin bango yana, "Kar ki zo, kar ki matso kusa da ni, kar ki zo." Zufa ne ke keto masa, bakinsa da ilahirin jikinsa rawa ke yayin da zuciyarsa ke tsananin bugawa. Dida gaba ɗaya a ruɗe take, ta rasa me ke faruwa, kawai ta fashe da matsanancin kuka. "Sabir, me ya same ka?" Ɓoye fuskarsa ya cikin ƙafafunsa yana wani irin kuka mai ban tausayi. "Ki matsa, bana son ganin ki." Yana magana fuskarsa a kife. "Ki tafi nace, ki tafi, bana son ganin ki, ki tafi, ki tafi. Sister, Uncle Ibrahim, ku taimake ni, za ta kashe ni." A hankali ta dinga ja da baya, jikinta na ɓare, hankalinta a tashe, tana tunanin me ke faruwa da Sabir. Me yasa yake cewa za ta kashe shi? "Sabir, ya za a yi na kashe ka? Sabir, ni fa matarka ce." Ta ƙara fashewa da kuka. "Sabir, didan ka ce fa, me ya faru da kai? Na san dai zolaya ta kake ko?" Ta sake tana ƙoƙarin taɓa shi, ya wani uban ƙara wadda ya gigitar da ita da shi duka. Ya jifa da abin da ke hannun shi. "Ki tafi, bana son ganin ki." Take jefe ta da filon da ke wuri.
Za ki kashe ni, na ce ki tafi ki bani wuri. Ta ƙara fashewa da kuka karo na uku, ta fita daga ɗakin da gudu, ta makure jiki guda wuri guda tana kuka mai tada hankali, hankalinta a tashe gaba ɗaya, tana ruɗe, ta rasa me ke faruwa. Nan ta nufi ɗaya ɓangaren, ta nufi bayan da ke falon don yin alwala. A nan ta ci karo da fuskarta ta jikin madubi, tangamemin madubin da ke toilet ɗin. Wani irin ras ras gabanta ya dinga faɗuwa, hankalinta ya mummunan tashi, jikinta gaba ɗaya ya sauya, ya yi wani iri ruɗu-ruɗu. Ga wasu abubuwa da ta gani a jikinta wadda bata san menene ba, sun kumbura, sun yi jawur, wasu sun yamutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda take maimaitawa kenan. Nan ta rinsa idonta tare da ɗauro alwala cikin kunci da tsananin zuciya da abin da ya faru da ita. Ta zo ta yi sallah cikin matsanancin damuwa da fargaba, ta rasa me zai faru da ita da Sabir. Shikenan yanzu zaman su ya zo ƙarshe. Lokacin da take matsanancin sansa da kuma kasancewa da shi, wani sabon kuka da wani sabon son shi ne ya ƙara taso mata. Ta fashe da kuka iya ƙarfinta, ta miƙe ta hau sallaya tana kuka, ta yi sallah inda ta kafa goshinta a sujjadanta ta ƙarshe, tana ƙara ƙarfin addu'anta da roƙon Allah ya kama ta ƙarshen wannan hali da take ciki. Wani matsanancin son Sabir da fargabar rasa shi ne ya ziyarci zuciyarta. A ga sujjadanta ta ci gaba da roƙon Allah, ya Allah, kar ka raba ni da Sabir, ka bar ni da mijina. Allah ka bar ni da mijina, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Allah ka ba wa mijina sauƙin hali da ya tsinci kansa a ciki. Ta jima tana addu'a. Wannan hali na kunci da ta tsinci kanta, ta miƙe da niyyar da zai ta saka a jikinta, sai dai ina, ta rufe jikinta da rabin sallayar nan, sannan ta nufi ɗakin. Har yanzu a makure ta bar shi, inda ta bar shi haka yake. Yana ganin ta kuwa za ta ƙariso, ya fara jifanta cikin tsoronta tare da wani yanayi. Nan fa ta daure ta je ta ɗauki kayanta ta sa, inda ya ƙara haukace mata, wadda tsananin ruɗani ne ya sa ta matsawa gare shi. Sabir, ba abin da zan maka, don Allah ka daina guduna, ta faɗi haka cike da kuka. Ki matsa ki fita daga ɗakin nan, na ce miki ki matsa, kar ki zo kusa da ni. Daddy, uncle, Uncle Ibrahim, sister, ku zo, za ta kashe ni. Nan ta juya da baya, yayin da shi kuma ya sulale ya faɗi sumamme a wurin. To alhamdulillah, alhamdulillah, duka duka a nan zan tsaya a cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 21. Ga shi dai labari kamar ya zo ƙarshe, ashe kuma da sauran rikici da kwaɓewa a baya. To me kuke tunani zai faru tsakanin Sabiru da Dida? Yanzu zai sake ta kenan ko kuma yaya? Kai kai kai, to in ya sake ta abin bai yi ba. Gashi Dida na tsananin son shi lokacin da take buƙatan shi, lokacin da za su yi rayuwarsu cikin jin daɗi, kuma matsala ya dawo. To garin ya ma matsalan ya dawo bayan ya warke. Kawai mu je zuwa cikin littafi na gaban wanda tare suke don jin yadda za ta kaya. A huta lafiya, sai mun haɗu.